Umar al-Bashir ya zarce dukkan wani wanda ya shugabanci Sudan daɗewa kan karagar mulki saboda ya kwashe tsawon shekaru 25 yana mulkin ƙasar. Shi dai wani mutum ne shu'umi kuma ɗan taratsi da ake tsoro. A lokacin mulkinsa babu wata rana da aka samu zaman lafiya a ƙasar. An kawo ƙarshen faɗan da aka gwabza da Sudan ta Kudu ne a shekara ta 2005, to amma rikici ya sake ɓarkewa a Darfur. Shugaban ƙasar ya yi amfani da ƙarfin soji wajen kai hari ta sama da sojin sa kai. Kotun shari'ar miyagun laifuka ta duniya ta zarge shi da kisan ƙare dangi.
أول حاجة أنا أتحمل كل مسؤولية، لكن ما يقال الآن دي كلها أكاذيب.
Da farko dai na yarda da ɗaukar alhakin abin da ya faru wanda ya shafe ni a matsayin shugaba. Amma abin da ake zargina a yanzu ƙarairayi ne kawai. Ni ban yarda da ƙarairayi ba ko zargi da ƙazafi. Waɗannan ƙarairayi ne da aka ƙirƙiro saboda siyasa.
Shekaru 3 da suka gabata, Sudan ta Kudu ta ɓalle. Bashir ya cika alkawarinsa na mutunta ƙuri'ar raba gardamar da aka kaɗa a kan makomar yankin. To amma shagulgulan da ake yi a Juba mummunan labari ne ga Bashir. Lokacin da Sudan ta Kudu ta yi shelar 'yancin kai, Sudan ta rasa mafi rinjayen arzikinta na man fetur. Don haka yanzu tattalin arzikin ƙasar yana tangal-tangal ne. Yaƙin da ake yi a Darfur ya zarce shekaru 10, a kulliyomin kuma yana da ɗarin caɓewa ne. A yanzu kuma dole ne shugaba Albashir ya san hanyar da zai ɓullo ma wani sabon rikicin kamar na Kordofan ta Kudu da Blue Nile.
Bashir and his coterie are very much
Bashir da muƙarrabansa sun babbake fadar shugaban ƙasa da gwamnatin, kuma ba su raini wani wanda zai gaje shi ba ko a cikin gwamnatin tasa. Don haka babu wani zaɓi da suka bayar na miƙa mulki ta ruwan sanyi. Sudan kuma ba ta da wani zaɓi a siyasance.
An ci gaba da mummunan yaƙin da ake yi a Sudan, kuma a mafi yawan lokuta farar hula ne ke ɗanɗana koɗarsu. Umar al-Bashir ya yi suna a Sudan fiye da yadda mutanen waje suka sani. To amma ga mafi rinjayen 'yan Sudan, shekarunsa akan karagar mulki shine lokaci mafi muni a tarihin ƙasar.